Duk wanda ya auri yarinya 'yar duniya, wayayya, mai buɗaɗɗen ido, gaugau, wayayya, mai shagen surutu da magana, ita wayayya ne, za ta yi maka barna.
Ana irin shirme ne ka zo ƙofar gidan mutane.
Wayayyun Arewa wawaye ne, ko in ce wanda suka ɗauki kansu wayayyu wawaye ne, maƙuran wawaye. Wai me yake faruwa ne ya jawo cece kuce a kafafen sada zumunta akan wannan bawan Allah, wanda da yawan waɗanda ya kamata su yi magana da ma wanda bai kamata su yi magana ba suna magana akan matsalan kai? Da yawa ma ba a san ma me ya faru ba, me ke tafiya. Kawai dai suna zargi, tana zargin shi, Hadiza Gabon kaza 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 da sauransu. Saboda haka yawa ku buɗe kunnenku da kyau ku ji. Shi kanshi wannan bawan Allah za mu ba shi shawara kuma mu gaya masa kuskuren da ya tafka, kuma in har dai ci gaba da tafiya akan irin wannan, har abada ba zai taɓa rabuwa da irin waɗannan ƙalubale ba. Su kuma masu yin posting da bayani da wato neman subscribers da neman followers da neman wato duk abin da ya shafi community a cikin wannan al'amari, su ji tsoron Allah kuma su sani abin da suke yi ba wayewa ba ne, ƙauyanci ne da gidadanci. Me yasa na ce da yawa daga cikin waɗanda suke ganin kansu a matsayin wayayyu a Arewa wawaye ne, ba ma'abota hankali ba ne? Wai meye wayewa? Wayewa shine ka san mutuncinka kuma ka san ‘yancinka. Idan ka san mutuncinka, ka san ‘yancinka, kuma ka kare mutuncinka, kuma ka wato ainihin tsare ‘yancinka ko ka nemi ‘yancinka ko hakkinka a duk inda yake, wannan ma ibada ne jama'a. Amma da yawa daga cikinsu ba ma'abota hankali ba ne, wawaye ne waɗanda suke ba su da hankali, hankalin da ake amfanuwa da shi ko ake amfani da shi. Wai waye ma'abocin hankali? Ma'abocin hankali shine wanda ya san abin da zai amfane shi da abin da zai cutar da shi, kuma menene ya kasance yana gudun abin da zai cutar da shi, ko da yana ƙaunar wannan abin, matuƙar ya san zai cutar da shi, to zai guji wannan abin, ya yaƙi zuciyarsa. Sa'an nan menene ya yi dukkanin abin da zai amfane shi, ko da kuwa ransa baya son wannan abin, muddin abin zai amfane shi, to zai yi wannan abin kuma ya yaƙi zuciyarsa akan haka. Amma da yawa daga cikin waɗanda suke ganin su wayayyu ne, ba su ma san wannan ta'arifin ba, ballantana menene su ɗabbaka ta a cikin rayuwarsu. Me ya faru ne da wannan bayin Allah? Wannan baiwar Allah ta yi bincike ko ta ɗauki wayan mijinta, ta duba hirarraki ko chatting da ya yi da wasu mata waɗanda suke wane ne su, wasu an san su, wasu ba a san su ba. Sai ta ga sun yi tattaunawar da bata dace ba, ko kuma ta sauka a layi, ta sauka shoulder, wacce zai haifar da zargi na fasikanci ko wani abin da ya kama da haka. Sai wannan baiwar Allah ta ɗauki wannan waya, wanda ta ayyana sunan wasu, har da wannan jaruma ta cikin Kannywood da take hirarraki, wanda ba sai na kama sunanta ba, da wata blogger ma wanda an santa, duk ta kama sunansu akan cewa suna da wato ainihin alaƙa da shi, ko kuma akwai tattaunawa da aka yi da su da wanda ta yi screenshot, ko mu ce ta ɗauki hotuna a cikin wayan wannan mijin nata. Me ta yi? Ta same shi sun tattauna, duk ba mu san wannan ba, muke ta ɗaurar da magana akan wannan al'amari. Sai kwatsam abin da mu muka sani, wai sai ta yaɗa shi a cikin status ɗinta, sai abin ya yaɗu. Bayan yaɗuwan abin, sai ta da ƙura, sai ya tada ƙura, ta yadda ƙuran da ya yi, sai wannan baiwar Allah ta ji ana hayaniya, kamar yadda kuka gani a bidiyo da muka sa muku. Hayaniya ya tashi kamar an kewaye gidan nata. Sai ta hau live tana bayani, tana neman agaji da taimakon hukuma da al'umma akan halin da take ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, al'umma suka cika a wannan ƙofar gida nasu, jami'an tsaro ma suka zo aka fidda ita, wanda mijin nasu ya dawo a wannan lokaci. Wasu suna raɗe-raɗi kan cewa a wannan lokaci ya wato ainihin ba ta takardanta, ya sallame ta. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duka waɗannan al'amura babu wani sahihin hujja ko dalili da za ka ɗaurar ka ci gaba da yaɗa wannan al'amari.
Baka da wani fact da za ka yanke hukuncin waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Ba ji ɓangaren can ba, ita an ji abin da ta yaɗa, ga abin da ta faɗa, ga wasu screenshot ko hotuna da ta fitar ta yaɗa shi a social media, wanda wannan abin bai isa ya gamsar ba. Ko alƙali ne bai isa ya ce wane ne mai gaskiya ko kai wai me. Mu a matsayin mu ma na musulmi, tunda duk wannan al'amarin tsakanin Hausawan mu ne musulmi, Allah Ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Idan wani fasiki ya zo muku da labari, Allah sai ya kira shi fasiqun, fatabayyanu, ai menene? Fatasabbatu, ku yi bincike, ku yi bincike domin tabbatar da al'amarin, ko da hujjoji ya zo ko ba hujjoji ya zo, bincike shi dai tabbatar da abin da yake na daidai, na gaskiya. To amma ina, al'ummar mu sun lalace, ana ta yaɗa farfaganda, ana ta cin mutuncin wannan bawan Allah, ana ta suka, kowa na rubuta abin da ya ga dama. Wannan shine a taƙaice. Mutane su ji tsoron Allah, su daina tsoma baki a cikin abin da bai shafe su ba, ko babu ruwansu, ko ba su da yaƙini, ko ba su yi bincike ba, ko ba su san komai ba, su ɗaurar da bayani. Abu na gaba, jan hankali da wato ainihin nasiha ga shi wannan bawan Allah gabanin sanya wato ainihin cikakken karatun ko kuma bayani da wannan ya a cikin karatunsa, Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Amma kai wannan bawan Allah, muna son wannan ya zamto ma izina, ya zamto ma darasi a rayuwarka. Kada ka kuskura ka ƙara maimaita irin wannan ganganci, ka yi aure ko iyalanka ka shigo da su kafafen sada zumunta, kamar yadda yan uwa gani a farko. Iyalansa, matansa su ne fa a kafafen sada zumunta ake ta wannan sharholiyan. Duk duniya sun san matanka, duk duniya suna following matanka, matanka suna bidiyoyi, suna watsa a social media, suna live, suna waye. Bidiyoyin da suke yi, kai ka iya cewa wannan bidiyon muninsa ya yi kal-to-kal da irin 'yan mata fitsararru waɗanda ba su da ma alaƙa, karuwai ma ba su da alaƙa da aure. Wanda mata, ka auri mata, ka ajiye ta, ka biya mata dukkanin buƙatunta na rayuwa, kamar yadda Allah ya ce: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa." Wannan ƙawwaman, duk wani hidindimunta kai za ka ɗauka. To kaga abin da ya faru. So da yawa kai kana gani a social media akwai waɗanda suka ɗauki iyalansu a matsayin content neman kuɗi. Kai da Allah ya rufa ma asiri, bai kamata a same ka a haka ba. Akwai wani rubutu da wani bawan Allah ya yi na shawari wanda gashi akan Facebook yanzu mutane suna ta yaɗawa. Wannan shawarin nasa, wala Allah baka gani ba, yanzu hala za ka riski wannan shawarin, kuma za ka gane wannan shawari da ya bayar shawari ne mai kyau. Saboda haka muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen ire-iren wawaye da ke rayuwa a cikinmu, waɗanda ba su karanci addini ba, bokon ma ba su fahimce ta ba, suke ganin kamar tsiya da shirme da hauragiya da shashanci da suke yi shine wayewa. Yau an kashe wani a wannan ƙasan, gobe an yi garkuwa da wani, babu zaman lafiya, babu tsaro, za a kwashi ɗalibai, za a waye waye. Baka taɓa yin posting ba, amma wannan abin ya faru, ka fi kowa posting a kai. Ka yi posting, wancan ya yi posting, wancan, duk an taru an yi posting. Yanzu da irin wannan tsayuwan daka da ake akan irin waɗannan abubuwa haka ake yi akan matsalan tsaro, da dole dole jagorori da shugabannin mu nan su tsaya, su tashi kai da fata, su yi duk iya abin da za su iya yi wajen ganin menene an tabbatar da an yi duk abin da ya kamata game da abin da ya shafi tsaron Najeriya. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace. Abin da na faɗa na daidai, Ubangiji Ta'ala ya tara mu a lada da ni da masu saurare. Abin da yake da kuskure, Allah ya fi mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk wanda ya auri yarinya 'yar duniya, wayayya, mai buɗaɗɗen ido, gaugau, wayayya, mai shagen surutu da magana, ita wayayya ne, za ta yi maka barna. Yawwa, kullum ina faɗa a karatu, su matan nan da kake gani, ka samu yar ba gidajiya, ba gidajiya nan bata gane abubuwa ba, ka je kai ta mata tarbiya, wallahi kuma ka sauƙi. Ba za ko ba ka ba ne mutumi na? Yawwa, ba za ta yi musu da kai ba, bata ma waye ba, ballantana ta ce ma ai ita ta waye, ta san yancin kanta, ta san waye. Yan ƙauyawa ƙauyawan nan suna da daɗin sha'ani.
Ga tsoron Allah daidai gwargwado. Su ma na birnin akwai tsoron Allah, Allah ƙara mana gaba ɗaya. Eh to ai kar aje a ce na ce ba sa tsoron Allah, akwai takawa su ma irin tasu takawar, amma dai ka samu macen da take da sauƙin sha'ani ya fi maka. Galiban wayayyar mace da ta buɗe idanta, kwaftareren gilas a idanta, kana maka magana ta mafi ka wayewa, kai za ka ji jiki da ita. Ban face kar a aura ba, shawara ce na bayar, ka je ka ɗebi abin da za ka ɗiba, amma dai ka samu mai sauƙin sha'ani. Eh wallahi ko magana za ta yi maka tana sunkuye haka za ta yi ma, amma wanda za ta zare ma ido kana faɗa tana eh kaza kaza kaza, kai ina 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 fa gaya muku, duk wanda ya haɗa yan kuɗinsa ku samari zai aure, tafi ƙauye ka je ka nemo masu sauƙin sha'ani. To ni ban ce kar a aure na gari ba, shawara nake bayarwa. Ai akwai irin su yan birni suna son su, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, da yawa in dai ba shaidaniya ba ka auro a ƙauyen ma, dan wasu ma in sun shigo gari buɗe ido suke su ma. To amma dai kafin ta farga ai ka gama da ita ai. Allah dai ya ba mu ikon yi wa 'ya'yanmu tarbiyya da kulawa.